Fa yau fa Sanata Natasha ta ci Akpabio, ta yi masa 1-0, domin kuwa yau kotu ta umarci Senate President, wato Akpabio, da ya biya Natasha ₦100,000. Biyo bayan korafe-korafe guda biyu da kotun ta kansile ta yi da su fa, wanda Sanata Akpabio ya shigar akan Sanata Natasha. Takaice dai an ce Akpabio ya biya Natasha wannan kuɗin ne fa saboda ana zargin Akpabio yana ɓata wa kotu lokaci. Idan ba ku manta ba, an yi suspending, ko in ce an kori Natasha a cikin majalisa fa na tsawon wata 6. Ɓacin da ta yi surutu an ce ta yi shiru, ta ishu, ta tashi ta tsaya ɗin nan fa, kowa ya san labarin. Ɓacin nan kowa ya san cewa Natasha ta shigar da ƙara kotu fa, ta maka Akpabio da cewa fa bata yarda da wannan dakatar da ita da aka yi wata 6 ba. To shine Akpabio da shi da lauyansa fa suka je suka yi ƙara kotu da cewa fa a dakatar da sauraron ƙarar da Natasha ta kai, kuma a yi slow ɗin shi, wato a yi shi a hankali kenan. Wanda daga baya kuma suka je ko suka ce fa sun ajiye ko sun yi dropping ɗin wannan charge ɗin, wato ba sa son ma a dakatar da magana Natasha ko kuma a yi abin da ya kama a dakatar da shi ko kuma a yi abin a hankali. Wanda kotu take ganin da cewa kamar suna so su raina mata hankali ko suna wasa da hankalinta ne fa. Shine a nan take kotu ta umarce shi fa da ya biya Natasha taron ₦100,000. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.